Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da mai girma Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, ƙungiyar damben Marbanyanya. A Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, barka da haka.
Barka da Aliyu.
To Allah ya kawo sati ya kawo a al'ada kowane sati kana gama duniya abin da ka shirya a wannan gidan naka da ke nan Marbanyanya.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Sarkin yaƙin kuma injiniya AS Sule, gwamnan talakawa. Sarkin yaƙin kuma mai girma sarkin Fulanin Afirka, wato Bello Bodejo. Ina kira ga masoya kallon damben gargajiya, wasannin da zamu gabatar a wannan sati, dama 'yan wasanmu sun tafi damben festival a Ido, kuma yanzu Allah ya da mana da 'yan wasanmu a kudu, arewa, gurmaɗa, kowa ya dawo. Alhamdulillahi, na shirya muku wasanni kala-kala masu zafi wanda za a yi su a cikin wannan gida. Akwai wani yaro shahararre da ya taso a nan gefen gurmaɗa, wato Shagon Ɗan Ashibi, wanda ya ce shi yanzu a duniya babu wanda yake jira sai Alasan Shagon Bagon 'Yan Sanda. Shi yasa na sa musu damban naira ɗaɗɗaya har naira 300,000 da shi da Alasan Shagon Bagon 'Yan Sanda. To masoya kallon damban gargajiya, shin za mu ga yadda wannan damban za ta kasance? Saboda wannan yaro a wannan iska mai horawa, duka wannan matasan na arewa babu wanda bai damba da su ba, kuma ya ci nasara a kansu. Sannan kuma yanzu ya ce babu wanda yake jira sai Alasan Shagon Bagon 'Yan Sanda. To Alasan Shagon Bagon 'Yan Sanda, alhamdulillah, mun kira shi kuma ya ce shi ma ya amsa kira. Shi dama irin wannan abin yake so, shi ma kuma za a yi wannan dambe idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Sannan akwai damben a garkuwan kurma da autan auta wanda muka shirya muku a cikin wannan gida. Akwai kuma damben wato autan ɗan munza da shi da na dada wanda za mu gabatar muku a cikin wannan gida.
Autan na Aisha.
Akwai kuma damben autan na Aisha, wato Kwangir karfen jirgi a cikin wannan gida.
Kwangir karfan jirgi.
Autan na Aisha za su kara da shi da Alin Bata Isanka. Wannan damben dama an daɗe ana yi, amma wannan satin za a yi kare biri jini a cikin wannan gida.
Akwai Bagon Autan Mamman.
Sannan akwai Bagon Autan Mamman da shi da Ilele. Wannan damben shi ma yana da zafi. Akwai kuma Akwai dambe kuma Bagon Ramadan da shi da meso
Bagon Ramadan. Shagon Autan Cindo. Shagon Cindo.
Shagon Cindo. So dambe ne wanda muka sara muku wanda zamu burge ku saboda sabon shekara sabon lale.
Haka.
Kuma muna mika godiya wa mai girma gwamnan jihar Nasarawa, inda ya tura jama'ar mu sun je damben festival, inda ya bada motoci har mota 15, wanda a duk jihohi babu jihohin da suka yi wannan ƙara. Muna mika mai godiya saboda gwamna ne wanda yake son talakawa kuma yana ƙare ma kowane gefe hakkinsu. Saboda haka mun gode wa Allah, 'yan wasan mu sun je dambe festival lafiya sun dawo lafiya. Jihar Kano sun je lafiya sun dawo lafiya, da kuma jihar Katsina muna miƙa musu godiya, muna miƙa musu godiya. Alhamdulillahi, dama muna fata a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya, kuma an yi ta lafiya an tashi lafiya. Saboda haka muna miƙa godiya wa masoya kallon damben gargajiya na Najeriya. Wannan addu'o'i da suke mana, muna so su ci gaba da mana wannan addu'o'i, saboda wani zai tallafa maka da kuɗi, wani kuma da addu'a, wani kuma da abin da Allah ya bashi.
To daga bisani kuma baka gama duniya cewa Ramadan Garba Ramadan yana nan Marbanyanya, masoya 'yan kallon dambe su zo saboda gwanin su.
Masoya kallon damben gargajiya, Ramadan Garba Ramadan yana nan gidan, sannan Kafi Dan Bici suna nan gidan, duka dai mun
Sannan akwai wani yaro Autan Garba.
Sannan masoya kallon damben a Ramadan Garba Ramadan ya dan samu matsala a hannu, amma alhamdulillah yanzu mun samu matsala akan wannan matsalan hannu. Dama a nan gidan ya ji wannan rauni, kuma ya je jihar Kano, dan Liti ya iya ƙoƙarin shi don ya ga ya samu lafiya, kuma alhamdulillah ya samu lafiya, amma an zo abin ya ƙara tashi, kuma ya ƙara tafiya jihar Sokoto, aka je aka iya abin da za a yi, su ma sun iya ƙoƙarin su. To alhamdulillah, ni na kira shi, ni ma zan zo in jaraba nan wurin, kuma in ma sha Allahu na ba ku nan da sati 2 in ayi duniya dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah in ma sha Allahu Ramadan zai dawo dambe, kuma zai dawo da ƙarfin shi, saboda ita rayuwa daga gani, tunda duk wani abin da ya faru in ka bar wa Allah, dama shine mai yin komai da komai, zaka samu nasara akan shi. Kuma alhamdulillah mun samu nasara akan wannan gyara da aka mai a yanzu. In ma sha Allahu nan da sati 2 zai dawo dambe, kuma yayi dambe kamar yadda da yake yi, saboda shi rayuwa ba mai yi sai Allah. In ma sha Allahu ni da kaina na da na so in ce mishi ya bar ya kai ma zuwa wata 6 ko 7, amma mun samu maslaha akan cewa wannan abin ba wani abu ne, in ma sha Allahu an riga an gama, kuma shi kanshi ya ce ya samu lafiyar da bai taba samu ba a wannan lokaci. Saboda haka ina kira masoya kallon damben gargajiya, addu'an ku fa ita ce take ƙara mana ci gaba da hazaƙa.
To kada ku manta kuma damben Alhassan.
Alhassan Shagon
Bagon 'Yan Sanda da shi da Shagon Dan Ashibi, damben naira 300,000 a nan Marbanyanya.
Sannan muna tare da 'yar mage baki daɗin goyo a gefen kudu.
To. To Ciyaman Idris
Akwai yan dambe kala kala.
Kar ku bari a baku labari ba, mun fara kenan daga nan har sallah.
To.
A daga nan har sallah, kuma wannan sallah za mu muku damban da ba taɓa yin shi ba, masha Allah. Eh, kar ku bari a baku labari.
To, mun gode, Ciyaman Idris Bambarewa.
Mun gode.
To, kallo, kar da a baku labari, idan Allah ya kai mu ranar Ladi akwai shahararren damban da za a gabatar kala kala a wannan gidan, sannan kuma akwai damban kuɗi Alhassan Garko Bago 'yan sanda da shi da Shagon Ɗan Ashibi, yaro mai lokaci. Kada ku manta, Shagon Ɗan Ashibin na yaro ne mai lokaci wanda manya-manyan jama'a irin su Ɗan Yallan Tula, Babu Autan Mamman, Babu Ramadan da sauransu, babu wanda bai sha ƙasa ba. To, a biyo mu a sha kallo. Mun gode, Ciyaman Idris Bambarewa.
To, mun gode jama'a, sai kun zo.